APC mai mulki ta gargaɗi duk masu riƙe da muƙaman siyasa a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa dole ne su taka rawar gani wajen yaƙin neman zaɓen jam'iyyar gabanin zaɓen shekarar 2027 ko kuma su ajiye muƙaman da aka ba su. Wani rahoto ya bayyana cewa kimanin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya guda 78 sun ware kusan naira biliyan 400 a cikin kasafin kuɗin ƙasa Najeriya na shekarar 2026 domin aiwatar da ayyukan ginawa da gyaran wuraren ibada, gidajen sarakuna da kuma ɗakunan taro da kuma kasuwannin karkara.
Ka gaya mun, a cikin wannan gabar da kake da su, aikin kamfen za ka yi ko kuma aikin za ka yi ko kuma zaɓe za ka yi ko kuma a'a magana kake yi ta handing over? So wannan abu ne wanda ya kamata al'umma su sani.
Alhajiji na Goda ya yi wani zazzafan martani ga Umar Labaran Ɗanga da Malam Nura Hassan Ungogo bayan sukar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da suka yi.
Wa iyazu billahi da abin da Labaran Ɗanga ya faɗa. To Labaran Ɗanga, da za a duba alimin zarri da sunanka za a gani a babban maciyin amana. Who are you? Who are you, by the way? Nura Hassan Sudan, Umar Haruna Doguwa, ni na bashi lambar ka, aka kirawo ka, aka baka 19 ta arziki, ka bugo mun waya. Na rantse da girman Allah sai da ya ce zai bani cin hanci, nace billahi lazi ba zan karɓa ba. So nawa ina baka 100,000, so nawa ina baka 50,000, so nawa ina baka buhun shinkafa? Yanzu Dan Bilki ne fa yake yin wata kalma yake laɓewa fashi banna aiki.
Game da tarnaki cikin jam'iyyar NDC Kwankwasiya tsakanin Sanata Hanga da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda shi ma ya zo da wani zazzafan martani.
Wanda ma APC ta zama ta girgirbau maye ina biri yake bare romansa. Rufa'i bai taba cin zaɓe ba. Sadar da i lokacin Buhari ko Buhari ce kai ni a wata ina zaitawa, wallahi tallahi babu fastar Rufa'i, amma aka fito aka zaɓe shi saboda Buhari. Dan haka ba an sanin kirki bane, amma APC a dawo kafa take da shi. Na gan shi na shi ciyaman ya je, Barau ma ya je, wane ne shi ma Abba ya je. Wajen siyasa ce, propaganda ce, wai dan a ciskuna wa Kwankwasa, a bata a Kwankwasa rai. Ai Kwankwasa shi ai tofa ta saba da fari.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Mai girma gwamna, abin da ya rage ka abu uku ne. Na farko, wanda za su matse ka su gaya ma gaskiya. Na biyu, wanda za su riƙe ma amana ko kana ko ba nan. Na uku, wanda hannunka zai tafi ya je inda kake so baya kaiwa. Kai karatun ta nutsu, ka san abin da ya faru akan sauran gwamnoni gaba ɗaya.
Duka ta cikin shirin Baja Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baja Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Jami'ar APC mai mulki ta gargaɗi duk masu riƙe da muƙaman siyasa a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa dole ne su taka rawar gani wajen yaƙin neman zaɓen jam'iyyar gabanin zaɓen shekarar 2027 ko kuma su ajiye muƙaman da aka bar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda ne ya bayyana hakan a ranar Larabar da ta gabata a babban birnin tarayya Abuja lokacin da ya karɓi bakoncin ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta APC, wanda shugaban ƙaramar hukumar Cancanga ta jihar Neja Dr. Mustapha Jibril ke jagoranta. A wani ɓangare kuwa, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar African Democratic Congress wato ADC Bolaji Abdullahi ya ce jam'iyyar ba za ta dogara da amincewa da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC kaɗai ba wajen zaɓen shekarar 2027 ke karatowa. Ya ce duk da cewa akwai wasu jami'an INEC da ke ƙoƙarin gudanar da sahihin zaɓe na shekarar 2027, ADC za ta ɗauki matakan kare ƙuri'un da ta samu ga al'ummar ƙasa Najeriya. Bolaji ya ƙara da cewa jam'iyyar ta ADC ba za ta taɓa dogaro da tsarin zaɓe na baya ba, amma abin da ya faru a zaɓen shekarar 2023 ya sa ta ƙara ɗaukan wani sabon salo. Bolaji ya ƙara da cewa jam'iyyar ADC za ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa an ƙare zaɓin masu kaɗa ƙuri'a musamman a shekarar 2027. A gefe guda kuwa, wani rahoto ya bayyana cewa kimanin ma'aikatu a hukumomin gwamnatin tarayya guda 78 sun ware kusan naira biliyan 400 cikin kasafin kuɗin ƙasa Najeriya na shekarar 2026 domin aiwatar da ayyukan ginawa da gyaran wuraren ibada, gidajen sarakuna da kuma ɗakunan taro da kuma kasuwannin karkara.
Rahoton wanda jaridar Punch ta wallafa ya nuna cewa kuɗaɗen sun haɗar da ayyukan gina gyaran masallatai, coci-coci, fadojin sarakuna, ɗakunan tarika, kasuwanni da sauran ayyukan al'umma a sassa daban-daban na faɗin ƙasa Najeriya. Jihar Kano ita ma ta rabauta da wasu ayyuka na dubban kuɗaɗe wanda wasu ke ganin siyasa ce kawai ganin tunkarowar zaɓen shekarar 2027. Ga fahimtar Comrade Ishaq Gandun Albasa.
Wannan aikace-aikace da aka ce gwamnatin tarayya ta turo wa gwamnatin jihar Kano a wannan gabar, wannan wani abu ne wanda zaka iya cewa tsantsar siyasa ake so a yi wa al'ummar jihar Kano. Idan ka duba za ga kwata-kwata abin da ya rage wa ita kanta gwamnati gabaki ɗaya ma har zuwa handing over shine wata 10, kwana 300. A cikin wata 10 ɗinnan, wata 6 kwana 180 kana magana ne akan kamfen da za a yi. Wata ɗaya kuma wanda shine cikon wata na bakwan kwana 30 kana magana ne na zaɓen gwamnoni da shugaban kasa da 'yan majalisu da kuma faɗar sakamakon zaɓen. Wata 3 kuma na ƙarshe wanda zai baka cikon wata na 10 kwana 90 shine kake maganar handing over da shirye-shiryen yadda za a ba da gwamnati, ko gwamnati idan ta faɗi ta ba sabuwar gwamnati, ko kuma gwamnati idan ita ce ta ci ta yi ƙoƙarin komawa zango na biyu. A cikin waɗannan kwanakin da ya rage maka kwana 300 nan, kana magana ka fitar da aiki a jihar Kano ko ka turo aiki a jihar Kano na kusan tiriliyan 1 da wajen biliyan 50. Ka gaya mun, a cikin wannan gabar da kake da su, aikin kamfen za ka yi ko kuma aikin za ka yi ko kuma zaɓe za ka yi ko kuma a'a magana kake yi ta handing over ko kuma aikin wannan kuɗin da ka turo shine kake so a yi maka? So wannan abu ne wanda ya kamata al'umma su sani, kar suke gani a gabar da ake ciki kamata a ce wannan aikin buɗe shi za a yi, sai a yi kamfen da shi zuwa zaɓe na gaba, ba wai a iya wannan gabar na 'yan watannin da ya rage ba a ce wai yanzu za a zo za a fara wannan aikin. Kowayo ma ya san naki.
Baya ga waɗannan kalamai na Comrade Ishaq Gandun Albasa, a iya cewa fahimta fuska. A gefe guda an yaba wa Bola Ahmad Tinubu bisa ɗimbin ayyukan da ya kawo wa jihar Kano. Ga dai Honorable Abdullahi Ahmad Tadada, ɗaya daga cikin 'yan siyasar gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
President Bola Ahmed Tinubu, musamman akan yadda ya amince da za a kashe naira biliyan 46 don ci gaba da aikin airport ɗin jihar Kano domin ƙara kewaye ta da kuma faɗaɗa musu muhimman wurare a cikinta. Kuma kowa ya ga yadda aka zo aka buɗe sabon wajen tafiya wanda aka sa marigayi Alhaji Muhammadu Adamu Dan Kabo. Wannan yana tabbatar da cewa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ƙaunar Arewa, yana ƙaunar jihar Kano. Kuma wannan ya kamata mutanen Kano da mutanen Arewa mu saka masa alkhairi da alkhairi, mu zaɓi jam'iyyar APC domin Dr. Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da maimaita gwamnati a 2027 insha Allah. Sannan ina yaba mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a yadda na ga ya sa gaba wajen ganin gwamnatin tarayya ta cika alkawarin da aka ɗauko al'ummar Singa domin ci gaba da bunƙasa kasuwanci a jihar Kano. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma na san gwamnatin tarayya tana dab da cika wannan alkawari da ta ɗauka. Haka zalika muna yabawa jagoranmu mai girma Sardaunan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, a yadda yake da manyan burika idan Allah subhanahu ta'ala ya kai shi ga majalisar nan domin ci gaba da taimaka kyautata matasa da mata da ƙananan yara. Da wannan ne nake ƙara yaba wa ɗan majalisar mu na tarayya na ƙaramar hukumar birni da kewaye mai haska lungu da saƙo da titina, wato Honorable Sagir Ibrahim Koki. Wannan abu da Sagir Ibrahim Koki yake yi, abun mutanen municipal su jinjina masa ne, abun a bashi award ne, domin ne babu wani lungu da saƙo a ƙaramar hukumar birni a yau da zaka shiga baka ga fitilarsa ba, da zaka shiga baka ga ayyukansa na raya karkara ba, da zaka shiga baka ga inda ake inganta titina. Alhamdulillahi, wa tabbas al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya sai san barka. Kuma da wannan ne muke kira ga al'umma su dangwala jam'iyyar APC ƙuri'arsu domin ta kai ga nasara a zaɓen 2027 idan Allah ya kai mu. Tabbas wannan al'amari domin ci gaban da aka samu za a samu ninkin ba ninkin ɗinsa in Allah ya maimaita mana muka cinye zaɓukanmu insha Allah.
Honorable Abdullahi Ahmad Tada da kenan daga gidan siyasar Sanata Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan Kano. A layin yabon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu je ga kalaman matsakaicin dattijo Dauda Abba Fage, shugaban ƙungiyar Manufa Ɗaya Coalition Forum, da ke jan hankalin mutan Kano da kada su yi sage gyaduwa ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf kan irin ɗimbin ayyukan raya ƙasa.
Ina yaba wa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf dangane da irin aikace-aikacen da mai girma gwamna yake yi. Ya zama bawan al'umma fa mai girma gwamna. Don haka al'ummar jihar Kano, ina mai tabbatar muku da cewa duk inda kuka yi sakaci mai girma gwamna ya subuce muku 2027, to sai kun shiga halin haula inda ku zata ba.
Amma kuma ana ganin kamar ai kafin shi akwai gwamnonin da aka yi aka ce san barka, kamar irin su Malam Shekaru da su Ganduje.
Ai ina mai tabbatar maka da cewar duk kowa ya yi iya nasa bakin ƙoƙarin. Ka duba fa ka gani yanzu titin nan da yake Sabon Gari, wato Zangera Road, mai girma gwamna ya mulmula masa aiki da manya-manyan kankare wanda duk gwamnonin nan ba wanda bai tadda wannan aiki ba, amma babu wanda ya yi mai nagarta irin na wato Abba Kabir Yusuf. Ka duba wannan titin wanda ya fita na ainihin wato IBB, mai girma gwamna ya zo ya raya shi. Sannan ka duba wannan titi na asibitin Nasarawa, mai girma gwamna ya zo ya ƙawata shi. To al'ummar jihar Kano, me kuke nema in ba irin yadda Abba Kabir Yusuf yake raya birnin Kano ba?
Wai cikin jihar Kano nan ne kawai jihar Kano kuma binni, me yasa ba a taɓa karkara, ƙauyuka?
Ina mai tabbatar maka da cewa mai girma gwamna ya raba taki portfolio local government. Kaga abinda mai karkara yake so, a bashi taki dan ya noma. Mai girma gwamna kowane ƙarƙashin ciyaman, ina mai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna ya raba taki yadda za a ba wa manoma. In ka ga ba a baka ba, rabanka ne bai zo ba, ko kuma baka kusa da inda zaka dangwali wannan romo na dimokuraɗiyya. Da wannan dama nake kira ga mai girma gwamna, kamar yadda ciyaman ɗinmu na Fage Salisu Ibrahim Masu yake ba mu labari irin cewar kamar yadda ɓangaren Dakata yake, kamar yadda Bela take, kamar kuma yadda irin wato Gama 1, Gama 2 take, wato akwai wani babban mutum wanda yake ba mu labarinsa, wato shi ne Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa. Kaga wannan bawan Allah, ni ban san Bala Muhammad Gwagwarwa ba, amma ciyaman ɗina na Fage ya ce masoyin mai girma gwamna ne 100%. Mu kuma a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, dole ne duk inda za mu shiga mu fita sai mun lalubo irin su Bala Muhammad Gwagwarwa wanda suke raya al'ummar jihar Kano, suke karɓar gungiyoyi, suke kuma dukkan jikinsu da ɗanyen kara don mai girma gwamna ya ci zaɓe 2027. Mai girma gwamna, ga Bala Muhammad Gwagwarwa, ka riƙe shi 100%, dan ina mai tabbatar maka daman baya an ce daga gama an gama, to Bala Muhammad Gwagwarwa yana nan.
Baya ga waɗannan kalamai na matsakaicin dattijo Dauda Abba Fage, shugaban ƙungiyar Manufa Ɗaya Coalition Forum, shi ma jagoran matasa na tafiyar Abba 4 plus 4 da ke Abbatuwa, Awwal Muhammad Sama, shi ma ya ba wa gwamna yake kan yadda yake kulawa da mahauta.
Ina yaba wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf akan al'amura na matasa da kuma yaba masa akan kula da jihar Kano. A gaskiya a ayyuka da yi, ina ganin gwamnoni da dama sun yi ayyuka, to ni dai a gani na gaskiya ban ga kamar wanda ya kai Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.
To amma yadda kake wannan yabo, ta ɓangaren ku ko ɓangaren sana'a ya taɓa ku ne ko kuma yaya?
Eh, an taɓa mu, tunda an yi wa 'yan uwanmu abu, kuma duk inda aka ce an yi wa mahauci abu, ko ba a Najeriya yake ba, in dai mahauci ne to ai dan uwanmu ne. Warantana kuma an taɓa mahautan jihar Kano, to kaga dole mu yaba. Ko abu bai zo kanmu ba, to mu ma muna sa rai insha Allahu zai zo kanmu. To don haka mun yaba da wannan abu kuma mun ji daɗi. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara maimaita masa kujerarsa. Dukkan wani abu da zai zo naki, Allah Ubangiji ya kawar mana da shi, kuma ba ma fatan ya zo.
Mahauta irin ku kuna ganin son barka da shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kamar yadda ake taɓa ƙasa da raya ƙasar da kuma al'umma baki ɗaya kenan?
To ai in dai maganar raya ƙasa ce, jihar Kano kuma me za ta ce akan Abba? Na farko abin da yake zuciyata, ni ina ganin kamar yadda na faɗa a baya, in dai akan aiki ne, saboda ni ban ma taɓa ganin gwamna, na ga gwamnoni da suka aiki da dama, amma za a ga nan ana yi, can ana yi, can ana yi. To akwai lokacin da zan iya cewa na bi unguwa sama da 20 a jihar Kano, babu inda ban ga ana aiki ba. Wannan gani na yi, ba gaya mu aka yi kuma ba labari aka bani ba.
Wasu za su ce ba kamar ko anya ba turo kamar aka yi kai wannan yabo ga shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.
Abun da na gani, dan Kano ne ni fa, a jihar Kano kuma ina ganin ai babu unguwar da zan ce ban santa ba, ko kuma ba wacce wata mu'amala ba ta kai ni wajen ba. Na haka ni ne na gani, kuma waye zai turo ni? Ni alƙibla ta Dr. Bala Muhammad Gwagwarwa shi nake kallo, kuma duk inda ya ce mu kalla nan za mu kalla. Don haka duk abin da yake yi mun ɗora kafan mu a kai, za mu ba da gudunmawa 100%. Wannan insha Allah ba wani maganar aike ko kuma wani abu. Sakona na ƙarshe shine, mai girma, mun gode, mun gode, kuma muna yabawa akan dukkan al'amura da kake yi. Sannan kuma mu jagorancin mu a ƙarƙashin Dr. Bala Muhammad Gwagwarwa yake. Dukkanin mutanen Abbatuwa Da wanda suka yi wahala a baya da wanda suka yi yanzu, to mu wannan ƙungiya ce mai zaman kanta a Abbatuwa a ƙarƙashin jagoranmu na gari, amininmu. Muna masa fatan alkhairi kuma muna masa fatan babbar kujera da yarda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mai girma gwamna, mun gode.
Jagoran matasa na tafiyar APC Abba Populous 4 Abba Tuwa kenan, Awwalu Muhammad Sama. Sai dai kuma a gefe guda dattawa irin su Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na Isa sun ja hankalin gwamnan Kano kan masu bashi shawara, musamman masu riga da staci a irin siyasar jihar Kano.
Ba za ta zamanto muna da shekaru, muna da hankali, mun san abin da ya faru jiya, ko da ba mu san na shekarun jiya ba, amma mun san abin da ya faru jiya, kuma yanzu ana yi da mu. Ya kamata duk abin da muka gani mu dubi Allah, mu dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu faɗi gaskiya, ko da za a ji haushin mu da ka ba za a ce mun faɗa, amma ba burin mu faɗa abu a ƙi da ka ba mu ce dan me yasa bai ga irin tan ta faru. Muna kira ga mai girma gwamna, yadda Allah ya baka nasibi a siyasa, ya baka dama a siyasa, yau Kano da mai faɗa a ji da duk wani wanda ma baya faɗa a ji a ƙarƙashin ka yake. Amma abin da ya rage ka abu uku ne. Na farko, wanda za su matse ka su gaya ma gaskiya, ana da ƙarancin su. Na biyu, wanda za su riƙe ma amana ko kana ko ba kana da ƙarancin su. Na uku, wanda hannunka zai tafi ya je inda kake so baya kaiwa. To wannan shi yasa muke gaya ma, don Allah don Annabi, ka dubi Allah, ka tsaya, ka nutsu, kai karatun ta nutsu. Ka san abin da ya faru akan sauran gwamnoni gaba ɗaya. To mu mun fi son ka yi lafiya ka gama lafiya, ba mu san abin da za a taru gaba. Saboda ina baka labari, ina kuma yi ma albishin cewa in dai kujera ce ta mulki, ku biyu ne kuke gaban Ahmed Bola Tinubu, da kai da Nuhu Ribadu. Cikin ku Allah zai ba ɗaya wani shugabancin ƙasa. Ne maka wani albishin, ina raye zan gani, in ba na raye ma zaka ce na faɗa maka.
Amma baba, ba a ce wai akwai manya a gabansa ba wajen ganin samun shugabancin ƙasa ko da nan gaba?
Eh, to ai ka san shi nasibi daban yake, saboda abin da yake so in gaya ma a nan shi wannan shawarwari da nake ba shi. Na farko, bayan ya gama wannan, yayi kwamiti na yan uwa famulan su gaba ɗaya, tun daga kannan baban su da abin da ya kai dangin mahaifiyarsa, yayi kwamiti mai ƙarfi ya zauna da su, su dubi Allah, su gaya ma gaskiya. Duk abin da zai ba wanda zai kishin sa ya gaya ma gaskiya irin su.
Amma tun da yan uwansa ne, ya za a yi su gaya mai gaskiya? Da ma cewa kai a samu malamai, musamman ma na addinin Islama.
Idan aka yi hakan, ai naka shine naka, jininka jininka ne. Idan yawan nan, sannan a samu malamai, malamai masu tsoron Allah, ba wai yan kama karya wanda suke burin su ga su ma sun shiga sauran masu kuɗi ba. Na uku, a samu kuma ainihin yan boko wanda suka yi makaranta tare, suka yi aiki tare, suka gama lafiya, su dubi Allah, su kar su dubi kujerar, su gaya ma gaskiya abin da yake ne daidai, su gaya ma wanda yake gaza kuskure, su gaya masa ya gyara, kuma da ƙauna ta Allah ta Annabi, ba don komai saboda waɗanda suka zira ido suke son su ga ya faɗa cikin wani yanayi da ba ma fata, suna nan suna ta yaƙi digi suke.
Amma baba, bai ce a sa 'yan siyasa, musamman abokan ku wanda za su iya bai shawara?
To ai abu ne sa ba mu ce isa 'yan siyasa ba, saboda 'yan siyasa yanzu ba kowanne ne yake da amana ba, sai dai irin mu wanda in mun faɗa ba yaban kai ba, muna faɗa ne ko a yi ko ka a yi, amma dai mun san mu ba ma ɓata tsarin mu, domin siyasa ita ce kamfanin mu, ita ce ma'aikatan. In ka yi ka gyara mu, in ka ƙi kuma muna ji muna gani, zaka dawo mu sake ɗaukar layi kaga inda za mu.
Dattijo Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na Isa kenan, tsohon kansilan mazabar Na Isa daga yankin karamar hukumar Gwale. A martani kuwa, mu je ga zazzafan martanin Alhaji na Goda zuwa ga Umar Labaran Danga da Malam Nura Hassan Ungogo, waɗanda suka soki gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wa iyazu billahi da abin da Labaran Ɗanga ya faɗa. To Labaran Ɗanga, da za a duba alimin zarri, da sunan ka za a gani a babban muciyin amana. Ɗan game saurara masa fa muke. Ya isa yi zo ina zagin gwamna, har yana faɗa masa kalma mummuna, mutumin da sama da mutum miliyan suka zaɓe shi, zai zo ina cewa wai yake gaya wa gwamna wannan maganganun. Who are you? Who are you, by the way? Ya zo ina faɗar abubuwan da shi ya san ƙarya yake yi. Me yasa a lokacin kai a can ɗan gan baka iya zuwa kasa an yi titi zamanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba? Wani irin cin amana kai wa Kwankwaso, kai da zaka zo kana cewa tare da mai girma Abba Kabiru Yusuf kuke a gaban Kwankwaso, kuma kana cewa Abba ya ci amana Kwankwaso da yayi me? Ina jin kunyar ka ba, shi yasa fa ban keta ma alfarman mutuncin ka ba fa. Ina ganin darajar ka ba, shi yasa nake kauce maka, nake ratse maka fa. Amma tun da ka ki fa mu fito mu kaniyar da ni da kai.
Ba kwa ja hankalin shi ba.
Na daina jin kunyarsa da kai yau, billahi azimu na daina jin kunyarsa da shi da Nura Hassan Sudan, na daina jin kunyarsu. Gwamna fa mutum miliyan 24 da wani abu yake wakilta a nan jihar Kano. Yanzu shi ɗan gan da gwamna ya zo ya taimaki 'yan fansho, ya taimaki wa'anda suka yi 'yan dangwale, aka ba su filaye da miliyan 100. Tsohon mataimakin gwamna wai yake zuwa yake maganganu, yake cewa wai ba a ba da taki ba. Yanzu shi wannan ɗan Sudan ɗin, Nura Hassan Sudan, nan fa aka ɗauko shi aka Shi gurin kwamishinan ya yaɗa labarai ya masa alheri, ya zo yake zagin kwamishinan, wai kwamishinan ya gaya masa wata magana. A ina ya gaya ma magana? Me ya ce maka? Mu masu magana a rediyo ya kamata mu rinka jawo kanmu daraja da mutunci. Umar Haruna Doguwa, ni na bashi lambar ka, aka kirawo ka, aka baka 19 ta arziki, ka bugo mun waya. Na rantse da girman Allah sai da ya ce zai bani cin hanci, nace billahi lazi ba zan karɓa ba. Na fi ƙarfin ka ban cin hanci. So nawa ina baka 100,000, so nawa ina baka 50,000, so nawa ina baka buhun shinkafa? Yanzu Dan Bilki ne fa yake yin wata kalma yake laɗewa fashi barna aiki. Idan dai muna Kano, mai kanan yana Kano, shine mai girma gwamnan Kano Malam Abba Kabiru Yusuf. Ba a ga girmansa ba, ba a ga darajarsa ba, ba a ga mutuncinsa ba. An fito an keta mai rigar mutunci. Abin da muke cewa an yi ba a yi ba ne? Bai ba da kuɗin yan fanshan ba ne? Bai ɗebi ma'aikatan ba ne? Bai ba mahauta miliyan 100 ba? Bai ce zai gina mahautan ba? Bai ba su fulotai ba? Duk wa'annan ba a ba tsofaffin kansuloli biliyan 15 da miliyan 600 da wani abu ba? Duk wa'annan abubuwan ba a yi ba? Ba a gyara titina ba?
SA Alhaji na Gode kenan, mai kare muhibba da mutuncin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Daidai kan martani, mu je ga kalaman shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda da ya yi diran mikiya irin ta siyasa ga sanatan Kano ta tsakiya.
Banda ma APC ta zama shakiri girbau. Maye ina biri yake bare romansa? Rufa'i bai taɓa cin zaɓe ba. Sadatan da i lokacin Buhari, guguwar Buhari ce. Kai ni a wat ina zaitawa, wallahi tallahi babu fastar Rufa'i, amma aka fito aka zaɓe shi saboda Buhari. Wannan karan kuma ai ba shi aka zaɓa ba, Ibrahim Shekarau aka zaɓa, ba shi ba.
Ai ya ce ya
Amma Ibrahim Shekarau da rubuta takarda ice baya cikin NNPP, shine dalilin da isa musu ina zuwa kotu, tunda ya shiga primary election aka bashi. Don haka billahi azimu na rantse maka, ko mai kalwa ba zai iya kawowa ba, wat din mai kalwa ba zai iya kawo ba. Idan kuma ka zo nan wat ɗinsa shaguci ƙarya ne ya iya kawo mutum 20.
Kana yana matsayin sanata kusa a majalisar dattawa a yanzu.
Dama ai kusa ne a majalisar dattawa, dan tsuntuwa ne ai a sanata. Dan haka ba an sanatan kirki ba ne, amma ya bisa da kafa take da shi. Na gan shi na shine ciyaman ya je, Barau ma ya je, wane ne shi ma Abba ya je. Wajen siyasa ce, propaganda ce, wai dan a cuskuna wa Kwankwasa, a bata a Kwankwasa rai. Ai Kwankwasa shi ai tofa ta saba da fari, alkama ake ba ruwa. Ta rasa jigajigai ma, amma Kwankwasa bai girgiza ba. Jigajigai ga su nan.
Amma dai ficewarsa ai za ta girgiza shi. Shi kadai ne sanata a cikin jama'a.
Wallahi ba za ta girgiza shi. A to ka sani Kwankwasa ya tsaye da mutane duk, kuma ya samu sanatoci da yan majalisar tarayya gaba ɗaya da gwamna, ba tare kuma da lokacin ina ko kansila ba. Ai a jikinsa ne.
Ba an ce an yi walƙiya ba?
Walƙiyawa.
Wai an gano.
Har gobe bari in gaya ma gaskiya, Abbas ya ci kayi. Kaga metropolitan ɗin nan, Kwankwasa ina da magoya baya masu ɗumbin yawa, kuma yan amotu da ba za su iya karɓar kuɗi ba, kuma za su tsare ƙuri'arsu ko me za a yi musu. Dama ai zaɓen a Kano Central ake ci. To na Kano Central sai an yi fata-fata da APC, sai an yi fata-fata da Abba. Ina son gama ko Gwale ba zai iya kawowa ba, muna nan za a yi zaɓen. Gwale ba zai iya kawowa ba. Katakar idan mu yake akan siyasa, ita ta haife mu, an koya mana ita, mun koya. Ubana ya koya mun siyasa, Malam Aminu Kano ya koya mun siyasa, Rimi ya koya mun siyasa. Sannan ga tsohon mai gidana wanda shi ne nake alfahari da shi, Dauda Rola. Shi ya ja ni santsi muna PRP da fashi. Ina alfahari da Dauda Rola har gobe. Ɗaukaka kuma ta Allah ce, dan na fi shi ɗaukaka kuma ba zan ce ba mai gidana ba ne, ni ba butulu ba ne.
Kana nan ka riƙe amana.
Har gobe ina nan tare da shi, kuma mai gidana ne, ban taɓa cewa ba mai gidana ba ne a siyasa. Saboda dan Allah ya ɗaukaka ni fiye da shi, shikenan sai in mance. Ai ba za ta yi ba Alhaji, ni ba koya mana haka ba a tarbiyyar PRP da ne.
Shugaban ƙungiyar Arewa Media Group kenan, gatan Funakaye Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.